Abin da muka so da a mana shine a haɗa mu da malamai, sai su yi mana karatu, suna mana akan aƙida da muke kai ba daidai bane. Domin aƙidar mu shine ita wannan, musamman demokradiyya da ake yi a ƙasar nan, ya saba wa addinin Musulunci.
A menene suna aƙidar nan naku da kuke karantawa akai?
Aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a, ina aƙidan sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ana zargin ka da yin wa'azuzzuka cewa kana magana cewa boko ba abin da ya kamata a yi bane, kuma ka ce demokradiyya duk ba daidai bane da sauransu.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu sauraro, kamar yadda kuka saurara a taƙaice, wannan ɗaya ne daga cikin matasan malamai masu da'awar sunna a Najeriya, Ustaz bin Muhammad, wanda da yawan al'umma suke ganin kurakurai na da'awarsa tarin jayi daidai, wanda akwai waɗanda suke nasabta masa wato ainihin salon da'awarsa ya dace da salon da'awa irin ta Kawarijawa. Ko shakka babu, babu wani malami ɗaya da aka sani wanda yake shine malamin Ustaz bin Muhammad, ballantana a ɗasa aƙidar Muhammad bin Muhammad da wannan malami. Illa da yawan al'umma suna nasabta da'awarsa da da'awar Muhammad Yusuf, jagora na wannan ƙungiya ta ta'addanci ta Boko Haramu. ‘Yan uwa masu daraja, ko shakka babu wannan bidiyo sabon bidiyo ne, kuma jami'ai ko kuma mu ce hukuma sun dakatar da karantaswa da wannan matashin malami yake yi, wanda suna ganin wannan ita ce mafita dangane da abin da yake yadawa ta wannan aƙidar tasa da ba a san asalinta ba, wanda wasu suke nasabta da'awar da da'awar Muhammad Yusuf, da'awa ta Boko Haramu. Tabbas 'yan uwa masu kallo da sauraro, ni mai magana bani da fahimtar wannan ita ce mafita don kawo ƙarshen waɗannan matsaltsalu, kamar yadda za mu sanya muku cikakken sautinsa, za ku ji yana cewa ya yi tsammanin za a tara masa malamai domin su tabbatar masa abin da yake da'awa kuskure ne, ɓata ce, hanya ce irin ta Kawarijawa. Sai kuma aka dakatar da karantarwarsa, majalisinsa, har ma da makarantar da yake karantarwa, wanda ya iddiya'i shi malami ne a makarantar, ba mallakinsa ba ne makarantar. Wanda waɗanda suka ɗauki wannan mataki, su jami'an hukumar, suna ganin wannan shine maslaha. A'a, wannan ba ita ba ce maslaha. Bi iznillahi ta'ala za mu yi tsokaci gwargwadon fahimtar mu, ko in ce gwargwadon fahimta na. Ko shakka babu akwai kurakurai da yawa, kurakurai da yawa cikin salon da'awar wannan matashi, kuma akwai inda ya dace da daidai, amma kurakuran da yawan al'umma suna ganin yaron jayi daidai ɗinsa ta hanyar yadda yake kafirta mutane da sauransu. Babu wani ƙa'idodi na da ake bi wajen kafirta mutum, sai ya kafirta mutum ya yi zunubi ko ya yi aikata wani bidi'a ko wani sabo. Wanda waɗannan abubuwa da yake yi abubuwa ne masu sauƙi, wanda in dai shi ɗin mutum ne mai neman gaskiya, mai neman ya fahimci gaskiya, a lokacin da aka tara masa ‘yan uwansa malamai matasa, wallahi za su ƙure shi da hujjoji da dalilai. Domin a duk lokacin da yake magana yakan ce ga hujja aya, ga hadisi. To da ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam za a sauke shi akan wannan aƙidarsa, ba wai ta hanyar daƙile karantarwarsa ko majalisinsa ko makarantarsa ko wani abin da ya kama da haka ba. Domin yanzu wannan fa aƙidar tasa, wanda ba a san malaminsa wanda ya karantar da shi wannan aƙida ba a wannan ƙasa, ya faɗasa ta ga wasu matasa da ba su da karatu, kuma sun ɗasu da shi. Dalili na shine da ka ga wasu matasan suna yaɗa karatuttukansa a Facebook, suna yayyanka, suna yaɗawa. To so sun ruɗu da shi. Muddin ba da hujja da dalili da a zo a rushe wannan gurguwar fahimtar tasa akan dimokuraɗiyya ba, to wallahi da aiki da sauran aiki. Idan ba ku manta ba, Sheikh Idris Abdulaziz ya yi bayani tun lokacin ƙadiyyan Boko Haramu, Ya yi kira ga jami'an tsaro da hukuma, wannan fa a ilmance da karatu da a zo a rushe wannan gurguwar fahimtar tasa da aƙidar tasa. Matasa da ya yaudare su ya jawo su, duk su fahimta su watsi. Ba ƙarfi ko kisa ko wani abin da ya kama da haka ko ɗauri ko wani abu ba, a'a. Wallahi aƙida wata aba ce wacce take mutum ya yarda ji yake ya mutu a kanta ko da dai rasa rayuwarsa. So daga lokacin da ka fahimtar da shi gaskiya, ka taimake shi ne fa, kuma ka taimaki wato ainihin waɗanda suka ruɗu da shi. Muddin shi ɗin zai buɗe ƙofar zuciyarsa domin karɓan gaskiya. Saboda haka mu da wannan muke ba da shawari, lallai zama ya kamata a yi da wannan bawan Allah da 'yan uwansa ma matasa za su iya ƙure shi, su nuna masa kurakuransa ya gyara ya dawo kan manhajin sunnan da yake iddiyayin shi da'awar sunna yake yi. Aƙidarsa sunna ce, tauhidi da aƙidarsa sunna ne ingantattu, ingantacciyar aƙida irin ta sahabbai kamar yadda ya faɗa a cikin muryarsa. Insha Allah ta'ala, yan masu kallo da sauraro, babu laifi mu sanya wato ainihin cikakken wannan audio tasa ku ji irin bayanin da ya yi, kuma muna fatan Ubangiji ta'ala ya fahimtar da mu gaskiya, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon binta. Muna fata Ubangiji ta'ala ya kuɓutar da dukkanin waɗanda suka samu zamiya dangane da fahimtar ma addini gaba ɗaya, domin burin mu kowa ya fahimci addinin, ya fahimci sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duka mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna. Ubangiji ta'ala ya shirye da mu. Ga takaitaccen odiyon sanan bi iznillah.
Abin da muka so da a mana shine a haɗa mu da malamai sai su yi mana karatu, suna mana akan aƙida da muke kai ba daidai ba ne, domin aƙidar mu shine ita wannan musamman demokradiyya da ake yi a ƙasar nan ya saba wa addinin Musulunci.
Menene suna aƙidar nan naku da kuke karantawa akai?
Aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a, ina aƙidan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ana zargin ka da yin wa'azuka cewa kana magana cewa boko ba abin da ya kamata a yi ba ne, kuma ka ce demokradiyya duk ba daidai ba ne da sauransu. Menene yasa kake wayannan?
To kaga wanda ya ce mun ce boko kaza kaza, sai ya kama ka kasa. Boko kamar sana'a ne, kuma sana'a akwai wanda yake kyau, akwai wanda me ba shi kyau. Ni daga ganin masters nake da shi a ABU, to kaga ƙarshe kenan ko.
To da tun farko dai me ake zargin ka da shi akai?
To mutanen gari ne watalla suna jin abin da suka daɗe ba su ji ba, na cewa ga wani kafirci, shirka, kowa yana yi, a mai da shi normal, kuma a ji wani ya fito ya ce kuma wannan shirka ne, ba daidai ba, dole a daina yin ta.
Kamar me da me kenan?
Kamar zaɓe.
Kamar zaɓe shi?
Shine demokradiyyar ai.
Shi haramun kenan?
Haramun ne, domin ɗaukan hakkin Allah ne ka ba bayin Allah. Allah shi yake ba da hukunci, shi ya halitta. To amma sai aka ce a gashi a ɗauka wani hakki na Allah a ba bayi sai amfani da shi, cewa al'umman ƙasa su mulki kansu da kansu. Wannan ya saba addinin Musulunci.
Ya batun kama sunaye da aka
Kai, gaskiya muna kama suna, domin aqidan idan malami ya bayyana barna, musamman ta shafa biɗa, abin da ya saba wa sunna, ko kuma ya bayyana barna wanda ya saba wa Qur'ani kamar shirka da sauransu, to wannan sai mu fito mu bayani dan mutane su gane. Shi sa muke kiran sunansa kai tsaye.
To yau gashi zaman da aka yi na musamman, an ce an dakatar da karantarwanka da kuma islamiyya ka da wani majalisi naka. Ya kaji a ranka, kayi na'am da wannan hukunci da aka yi?
Ai abin da nake ganin guda ɗaya shine da suka ce makaranta, domin makaranta ni malami ne a ciki. To kaga wannan su da board ɗin makaranta su tattauna, ba da ni ba.
To an dakatar da aikace aikacen ka da
Eh, ni yanzu zan iya tsayuwa in kai in je makarantar. Yanzu in na koma zan musu rubutu in ba su cewa ga abin da aka yi, ba su ƙara gani na ba har sai lokacin da kwamiti suka gama Suka gama abu na.
Majalisi da sauran.
Eh, majalisi da aka ce mu daina, za mu daina.